Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi ana wata ga wata, dakarun sojojin Hezbollah sun kai wani harin bazata ƙasar nan dai ta Isra'ila, yayin da suka ci nasarar hallaka sojojin Isra'ila kimanin guda huɗu, tare kuma da raunata kimanin dakarun sojojin Isra'ila guda har 100, wato dai 100. Biyo bayan wannan hari ne ƙasashen nan na Larabawa suka fito suka bayyana cewa ƙasar nan dai ta Amerika ta daina wato dai fa tunzura ƙasar nan dai ta Isra'ila domin kai hare-hare yankin su, domin tabbas masu saurare kuma yana iya faruwa. Masu saurare, a wasu kuma rahotannin an bayyana cewa tabbas ɗaya ne nan fa daga wato dai fa cikin dakarun sojojin Isra'ila suka ba da bayanan sirri tare kuma da wato dai fa cin amanar ƙasa. Masu saurare, waɗannan su ne nan labaran fa da za mu kawo muku kenan a cikin wannan labaran namu na yanzu. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana zuwa gundana na rahoton nan, za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko shi mai albarka da kuma na subscribing tare da danna mana alamar ƙirar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. A yau muke samun wasu kalar zafafa rahotannin cewa sojojin ƙasar nan ta Hezbollah sun kai wani kada mummunan hari fa na bazata ƙasar nan ta Isra'ila, yayin da kuma tabbas masu saurare suka ci nasarar hallaka sojojin nan na wato dai fa Isra'ila kimanin guda huɗu, tare kuma da wato dai fa jikkata kimanin guda 100. Masu saurare, sannan a wani kuma rahotannin masu saurare an bayyana cewa harin da Hezbollah fa ta kai ƙasar nan dai ta Isra'ila sun ci nasarar hallaka wato dai fa sojoji kimanin guda 30 tare kuma da wato dai fa jikkata kimanin guda 60 a wani rahotannin. Masu saurare, an bayyana cewa tabbas fa ɗaya ne nan daga cikin wato dai jagorori da kuma dai fa dakarun ƙasar nan ta Isra'ila suka samu wato dai masu saurare ya ci amanar ƙasarsa tare kuma da ba da bayanan sirri da lokacin da suke cin abinci da kuma wato dai fa lokacin da suke karyawa da har ma saurare sojojin wato dai masu saurare sojojin nan na Hezbollah suka samu nasarar shigowa suka hallaka sojoji da dama a ƙasar ta Isra'ila. Tabbas masu saurare, wannan shine nan fa hari mafi wato dai fa girma da wato dai fa sojojin Lebanon suka kai wa ƙasar ta Isra'ila a karo na farko. Idan kuma dai fa masu saurare muka garzaya zuwa wato dai fa ƙasashen nan na Larabawa, Qatar, Masar da kuma dai fa ƙasar nan dai ta Saudiya. Masu saurare fa za ku ji yadda suka fito su ma suka bayyana cewa ƙasar nan dai ta wato dai fa Amerika ta daina wato dai fa tunzura wannan dai fa ƙasar nan dai ta Isra'ila, domin tabbas fa su daina kawo musu hare-hare, domin tabbas masu saurare komai na iya faruwa. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba a kwanakin baya dai an so wato dai fa a yi sulhu tsakanin wato dai fa ƙasar nan dai ta Isra'ila da kuma dai fa ƙasar nan ta Hamas, sakamakon yadda fa ake ta wato dai fa kai hare-hare tare kuma da wato dai kashe al'umma kamar kiyashi. Masu saurare, a kwanakin baya har an samu nasarar ƙulla yarjejeniya tsakanin wato dai fa ƙasar nan dai ta Hamas da Isra'ila. Amma masu saurare, kuma bayan nan sai aka zo aka warware alƙawari. Idan kuma dai fa masu saurare, idan kuma wato dai fa muka dawo zuwa hare-haren da ake wato dai fa kai wa sannan dai ta Hamas, masu saurare, a 'yan kwanakin nan ya yi shiru sakamakon yadda masu saurare ƙasar nan dai ta wato dai Hamas da kuma dai ƙasar nan dai ta Hezbollah da kuma dai fa Lebanon suka anshi wannan ragamar yaƙi daga hannun Hamas zuwa wato dai fa hannun nan na wato dai Isra'ila, domin ganin cewa an kawo fa ƙarshen hare-haren da ake kaiwa ƙasar nan ta Falasɗin. To masu saurare, kiran nan ma kawo ƙarshen labaran nan fa yanzu sai mu tara a cikin labaran namu na jima domin kawo fa sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa kuma mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Allah sa mu dace.